Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 25 ga watan biyar shekara ta 1444, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 12 shekara ta 2022. A ci gaba da karatunmu na tarihin sahabbai a cikin wannan littafi mai albarka Ashabul Rasul, muna nan a cikin tarihin Abu Sufyan ibn Harb. Abu Sufyan Sakhar ibn Harb radiyallahu anhu. Mun fara mun ji sunansa da lakabinsa da kuma lokacin da aka haife shi da irin adawar da ya nuna da farko tun kafin, irin adawar da ya nuna tun da farko kafin ya musulunta. Yau insha Allah za mu tashi shafi na 534 cikin ambatan yadda ya musulunta. Za mu tashi da ya ce warwiya ko? Warwiya ibn Abbas, an karɓo ko an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Qala ya ce lamma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi marri Zahran, wanda mun gyara tun wancan satin. Lokacin da Manzala sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wani wuri da ake kiran shi da marri Zahran. Qala al-Abbas ibn Abdul Muttalib, sai Abbas dan Abdul Muttalib ya ce wa sabaha Quraish, ya safiyar Quraishawa, inda khalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an watan, in har suka bari manzo Allah ya shigo garin Makka da ƙarfi, in har suka bari ya shigo ta da ƙarfi da niyyar yaƙi, to kamar ka ce kashin su ya bushe. Qala Abbas, ya Abbas ya ce fa akhastu baglata Rasulillah, da aka sai na ɗauki alfadaran manzo Allah ashahba, wadda take ashahba, wato mai kalar fari wato da kuma kalar tuwon toka, tana da haske. Farakintuha, sai na hauta. Wa qultu, sai na ce da shi, na ce altamisu hattaban aw insanan ab'athuhu ila Quraish. Zan nemi hattab. An ce hattab mutumin da yake shiga daji yayo itace, da kalmar hattab. Aw insanan, ko zan je in nemo wani mutum da zan aike shi wurin Qurayshawa dan su shaida musu gafa irin kashedin da aka. In har suka bari annabi ya shiga garin Makka, to makashin su ya bushe. Da aka da za a su zo su miƙa wuya kafin a shiga gari. To wannan tausayin mutanensa ne motsa masa shi Abbas, inda a lokacin ya riga ya musulunta yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce fa wallahi inni fil araki, ce ina cikin arak, irin bishiyar da ake yin aswaki da ita, ana cewa aswakin arak. Yace ina cikin wannan bishiyu. Id ana bi Abi Sufyan ibn Harb. Abbas ya ce sai ga wato Abu Sufyan muka kaci da shi. Fa qultu, nace Aba Hanzala, Abu Hanzala ne, ana masa wannan alkunya. Qala ya ce ya labbaika Abul Fadl, to na amsa maka ya kai baban Fadl, shine Abbas din kenan. Wa Arafa sauti, sai ya gane sauti na. Fa qala ya ce malaka, me ya same ka? Fidaka abi wa ummi, na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Qultu, sai nace wai laka hada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi 10,000, ce kai canka, ce ga manzon Allah ne ya taho da mutum 10,000. To annabi ma in yazo da 3,000 kashi yake bushewa, da tana ya taho da har mutum 10,000 kuma kowanne da shirin yaki. Ya ce ga annabi dan ya zo da mutum 10,000. Fa qala ya ce bi abi wa ummi, na fanshe ka da mahaifina da babata. Wato zan iya ɗaukan babana, in ji shi Abu Sufyan. Ma'ana kamar ka ce da ya gaya masa magana sai ya tsure, sai hankalinsa sai ya tashi, sai ce na ɗau babata da babana na bayar dan a bani kai, da Allah ga mun me liket ɗin ya za'i, me mafita, mata amurni, wani irin umarni za ka bayar, me shawararka, hal min hilatin, kana ganin akwai wata dabara?
Za a iya kubuce wannan harin da annabi zai kawo? Qultu na'am, nace ƙwarai akwai dabara. Yace tarkabu ajuza hadhihi al-bagla, shawara ta shine kawai a take yanzu nan ka hau bayan wannan alfadarar, kawai shine shawara, ka hau bayan. Fa adhhabu bika ila rasulillah, tafi da kai wurin manzo Allah. Fa innahu in zufira bika dunahu, domin duk wanda ya kama ka kafin ka karasa wurin annabi, in dai ba akan wannan abun ka hau ba, duk wanda ya kama ka cikin sahabbai kafin a karasa hotilta kashe ka rai ka ba an ka tabbatar da wannan. Qala sai ya ce wa ana wallahi ara zalika, ce ni ma kaina abin da nake gani kenan, in ji shi Abu Sufyan, ya ce ni kaina ina ganin kawai nemi hanyar sulhu, domin batun a yaƙi da annabi yanzu ta kawo, saboda annabi yanzu lamarinsa ya yi ƙwari. Thumma rakiba khalfi, Abbas ya ce sai Abu Sufyan sai hau bayan wato dabba da nake akai. Wata wajjahtu bihi ila rasulillah, na tafi da shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wara'ahu Umar ibn al-Khattab, sai Umar ya gan shi ya ci karo da mazaje ko, ya ce sai Umar ya gan shi, fa Arafa Umar kuma sai gane shi, wa arada qatlahu, atake so ya kashe shi, duk da yana kan fa alfadaran manzo Allah. Wa qala, ya ce ya rasulullah, ya ɗaga murya, annabi na nesa, ya ce ya rasulullah, Abu Sufyan, ga Abu Sufyan ukhidha bila ahdin wala aqd, gashi nan an kamo shi, dan ya ɗauka Abbas kamo shi ne, ya ce gashi an kamo shi babu wata yarjejeniya, ba wani alƙawari, salim alim ya kawo kansa. Qala, ya ce fa qultu, sai nace inni qad ajartu, inji Abbas, ya ce ni na bashi kariya, kar wanda ya taba shi. A ka'idar musulmai, idan ko yaro ne a cikinmu, ko mace, ko namiji, ko ɗan birni, ko ɗan ƙauye, in dai sunansa musulmi, yana iya ba wa duk wanda ya ga dama aminci a cikin kafirai, kuma dole a ƙyale masa. To da haka Abbas ya ce shi ya ba wa Abu Sufyan kariya. Wajara bain al-Abbas ibn Abdul Muttalib wa Umar ibn al-Khattab fi dhalika kalam. To tsakanin Abbas da Umar sai aka sami cece kuce. Shi Umar yana sai an kashe shi, shi kuma Abbas yana ganin ai bai kamata a kashe shi ba, a bari tukunna a gani, in ya musulunta shi kenan, in bai musulunta ba wani abu ne daban. To suka yi ɗan yi cece kuce, ka san tsakanin yawwa ana samun irin wannan. Kaga dai sahabbai ne duka, to amma dole ne za a ɗan iya samun wannan.
Yana ganin abin da yau musulunci ya zo hannu.
Ya zo hannu, gashi a gara basa an kama shi. Tunda duk wani jagoranci da aka yi na wani yaƙi a lokacin ana Makka, duk Abu Sufyan ɗin ne. Ko ba haka ba? Duk wani kuɗi da kake gani ma ɗuɗu an kashe dan yaƙar musulunci shine, yan ba a aljihunsa ba to shi yayi sosu na kuɗin gaba ɗaya. Da haka shi kuma da ke ganin bai kamata a ƙyale shi ba. To shine aka ɗan yi cece ku ce. Qala, sai ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce wai haka ya Aba Sufyan, kai can ka ya Abu Sufyan, alam ya'ni laka, wai lokaci bai maka ba ne, shine alam ya'ni laka, har yanzu lokaci bai yi ba ne, an ta'alama an la ilaha illallah, ka gane cewa babu abin bauta da cancanta sai Allah. Ya kamata shekara 13 ina Makka ina wa'azi akan tauhidi, har yanzu wa'azin bai zo ma ba ne. Kuma yanzu gashi na yi hijira, hijira ta yau shekara 8 kenan, inda lokacin da za a yi fatuhu Makka din shekara 8, shekara 21, ga sha ga 8. Wai har yanzu bai kamata a gane la ilaha illallah ba, a gane ina ta dosa. Qala, sai shi Abu Sufyan ya ce bi abi anta wa ummi, shi na fanshe ka da uwata da mahaifina, ma ahlamaka, gaskiya ba wanda ya kai ka juriya. Shi Abu Sufyan da yake yaban manzo Allah, ce na tabbatar gaskiya ba wanda ya kai ka juriya da haƙuri, wa akramaka, ba wanda ya kai ka karamci, wa a'zama afwaka, ba wanda ya kai ka girman afwa. Ba dan kana da babbar afuwa ba, da duk abin da muka yi maka a yau ɗin nan cewa za ka yi kawai na zo kawai me ya kamata kashe shi. To amma sai annabi yake tambaya, yake ƙara tallata masa dai musulunci, in Allah ya so shi har yanzu bai makara ba. Qad kada yaqau fi nafsi, qad kana yaqau ko fi nafsi, sura kiris dai abin ya fada cikin zuciyata. Kaji wai kalmar la ilaha illallah, sura kiris dai.
Annabi ya ce har yanzu lokaci bai ce a da ragowa ne, shine sauran iris, shine kada. Ana ga cin af'alul muqaraba ko kada wa akhwatuha, shine kad kada yaqau fi nafsi allau kana ma Allahi ilahun laqad aghna shay'an ba'd. A wata riwaya cewa ila aghna anni shay'an ba'd, ya ce har yanzu dai ina ganin da ragowa, amma dai na tabbatar da a ce akwai wani abun bauta tare da Allah to da ya amfani ni, amma har yanzu ni ban ga amfanin sa ba. Kun gane hausar sa? Wato abun bautar wanda ba Allah ba, inda zai mun amfani da yanzu ya amfani, amma ni har yanzu ban ga amfanin sa ba. Kenan dai
Tauhidin ya dan fara.
Yawwa, ya dan fara dai shiga, amma dai har yanzu ba a riga an miƙa wuya ba. Qala, sai annabi ya ce ya Aba Sufyan, ya kai Abu Sufyan, alam ya'ni laka an ta'lama, yanzu har yanzu lokaci bai yi ba ne da zaka san anni rasulullah, cewa ni manzo Allah ne. Qala, sai Abu Sufyan ya ce bi abi anta wa ummi, ya sake faɗar wannan maganar, ya fanshe shi da mahaifi da mahaifiya. Ma ahlamaka wa akramaka wa a'zama afwak, ba wanda ya kai ka juriya da karamci da kuma girman afwa. Amma hadhihi, wannan kan ta cewa kai in yadda kai rasulullahi ne, fa wallahi inna fi nafsi minha shay'an la shay'an ba'd, har yanzu da ragowar kura a cikin zuciyata game da cewa kai manzon Allah ne, har yanzu ban sallama ba. Fa qala al-Abbas, ya Abbas ya ce wai haka, ce kai can ka, irin kamar ka ce in yanzu ne ka taske ƙiyan mutum, ka ce har yanzu kai ana nuna maka ga abin da ya kamata kana wani zizzillewa, irin kamar haka misali ka, amma ka ba irin ka ba da ni in je in ɗauko ka in baka kariya duka saboda ka zo karɓi wannan kalmar, kuma sannan a ita magana kana ja. Ishhad an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kai sauri kai kalmar shahada kawai, qabla wallahi an tuqtal, kafin a sare ka yanzu. Kun gane ka mana ka kusa makara. Qala, atake fa shahida, kawai ya shaida shahadatul haqq, ya kalmar shahada. Fa qala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Atake kalmar shahada. Kasan wato sai da aka masa barazana aka dan tsoratar da shi, sannan ya yadda ya karɓa. Fa qala al-Abbas, sai Abbas ya ce ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, kad arafta Aba Sufyan, to fa ka san waye Abu Sufyan? Annabi kai ba sai mun gaya maka ba. Mutum ne wa hubbahu sharaf, mutum ne mai son ɗaukaka, yana da son babban harka, shine asharaf din, baya son kaskanci. Wal fakhra, mutum ne mai son alfahari. Da aka fata Allahu shay'an, in ka tashi zaka shiga garin Makka, ka ɗauki ɗan wani position, wani matsayi ka bashi. In aka yi haka sai a ƙara riƙo shi shigo cikin musuluncin sosai da sosai. Akwai wanda baya son kaskanci, in kaskantar da shi ba zai yi ba. So yake yadda kake shekara 21 nan kana da'awa, kun gane? Kai ne shugaba, to so yake in zai yi musuluncin to jawo shi, shi ma dan bashi wani dan Amma an zaka bashi a cikin fellow member sai ya je ba.
Wani ɗan ofis. Gaskiya.
Kun gane Hausa? Yawwa. To wannan shine abin da shi Abbas yake nan na siyasa, ya ga manzala shawara. Duk mutum mai daraja a cikin jahiliya in ya dawo musulunci ma a ƙara darajta shi. Saboda ba kowa ba ne zuciyarsa take da tawadu. Misali a garinsu shine dagacin garin, sai ya musulunta, sai ka mai da shi ko mai unguwa bai zama ba.
Ka an kaskantar da shi.
Da Allah zai ji, ba zai ji daɗi ba. Amma kana so ya ci gaba da jin musuluncin lalle addini ne ba mai kaskanta da mutane ba, ba shi a dagacinsa.
Ko ya zama hakimi.
Kai promotion. Kun gane Hausar? Mai da shi hakimi ma in ta kama maka ba shi sarki ba shi. Shi kenan ba ya zauna lafiya. Almuhim dai ne ya musulunta.
Shi sarkin ma aka bashi.
Shi ne Abu Sufyan ba. To shi ne shi Abbas yake ba wa manzo Allah wannan shawara ga abin da ya kamata ya masa. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce na'am. Annabi ya ce ƙwarai wannan shawara ta yi. Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya aminta. Sai ƙara buɗawa. Ce a ka ce lalle mu ma muna cikin ESCO member. Mun fahimta daga cikin jigajigan tafiya. Wato duk wanda ya shigo gidana ma Ya ma aminta, lalle ina da matsayi a cikin wannan tafiya.
Ya aminta.
Fa huwa amin. Wa man aghlaqa darahu fa huwa amin. Duk wanda ya kulle ƙofar gidansa ya ɓuya a garin Makka, to shi ma ya aminta. Akwai ruwa da ta ce duk wanda ya shiga Ka'aba shi ma ya aminta, ko wanda ya shiga masallacin Ka'aba. Wa aslama Abu Sufyan, Abu Sufyan ya musulunta. Ar-rajul alladhi waqafa ضد ad-da'wa, mutumin da ya tsaya akan hanyar da'awar manzo Allah fatratan tawila min az-zaman, tsawon lokaci cikin zamani yana yakar annabi, amma gashi Allah yau ya kaddara masa musulunci. Aslama wa sahha islamu, ya musulunta, musuluncinsa yayi kyau. Wa sahama musahamatan fa'ala, ya ba da gudunmawa wadda take ta a zo a gani fi nashril islam, wurin yada musulunci. Wannan shine abin da malam ya kawo game da ambatan musuluncinsa. To kun ga shine abin da ake gaya wa duk wanda zai wa'azi ko zai karanta. Idan ba a gane ba, ko ba a fahimta ba, ko ba a karɓi da'awarka ba, kar ya zanto abin ya dame ka daina wa'azi. Ka ce kayi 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 kayi, suwana suwana ma da ya kamata a ce sun karɓa ba su karɓa ba har yanzu, kar ya dame ka wani. Kawai ka ci gaba. Yanzu ga manzala su sallan ba dan juriya da haƙuri ba, ko ba haka ba ne? Shekara 21 fa yana ta abu guda ɗaya. Amma irin sa Abu Sufyan da ya kamata a ce sun amsa, tun daga shekaru Allah ya ba su, ga matsayi Allah ya ba su, ga kuɗi, ga ɗaukaka, ga daraja a cikin mutane, kuma ga kusanci tsakaninsu da manzo Allah na jini. Tunda in ka karanta tarihinsa a farko abin da muke za ga akwai alaƙa kakanni tsakaninsu da manzo Allah. Amma duk da haka ba su amsa. Kuma wani ikon Allah, ga 'yar shi Abu Sufyan din ƙarƙashin manzo Allah, annabi na aurenta, Ramlatu binta Abi Sufyan, ko ba haka ba ne? Sirikin annabi ne, amma bai bi manzo Allah. Kaga ai da zaka ji ba daɗi a ce sirikinka yana yaƙi da kai ko yana adawa da kai, amma duk wannan bai dame shi ba, saboda annabi ya riga ya tabbatar da a zuciyarsa cewa sai wanda Allah ya so ya karɓa shi zai karɓa. Man yahdillahu huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wannan shine kawai in zaka yi wa'azi kawai kai kanka tsaye, kawai wanda Allah ya sa zai amsa, to wanda Allah bai sa zai amsa ba, ba yadda zaka yi. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al'adab al-akbar. To sai dhikru mashahidihi radiyallahu anhu, ambatan wuraren da ya halarta shi wannan sahabi Abu Sufyan, Allah ya daɗe shi. Shahida Abu Sufyan at-Ta'if, Abu Sufyan ya halarci yaƙin Ta'if ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa rumiya yawma idin, an harbe shi a wannan rana. Fadhahabat ihda aynaihi, wato sai ɗaya daga cikin idanunsa sai ta tafi. Da aka harbe shi sai fasa masa ido. Wannan shine ranar farko da ya fara zuwa aka ji masa wannan ciwo. Wa shahida yawma Hunain, kuma ya halarci yaƙin Hunain, shi ma daidai shekara ta 8 ne. Wa aqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ganaima ko min ganaimi Hunain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi daga cikin ganimun Hunain, ganimar da aka samu, mi'atan min al-ibl, ya bashi raƙumi 100 shi kadai. Kuma a lokacin yan kwanaki da musuluncin sa, amma annabi ya ɗauki raƙumi 100 ya bashi. Ko akuya 100 aka baka, ai za ka jajari ko? Ballantana raƙumi fa mai daraja guda 100. Wa 40 uqiya, da kuma uqiya 40. Nawa ne uqiya ɗaya? Dirhami 40. Dirhami 40 shine uqiya ɗaya. To kan lissafa 40 so 40 nawa? 40 so 40 400,000. Haka ne? Na? Da ina mathematicians suna ina? 40 so 40 800 kenan? 1600. To haka kenan dirhami 1600 raw cash aka ɗauka aka bashi. Ga kuma raƙumi. Wato wannan shi ke nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya bata dame shi ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, annabi na bin uslubi kala-kala wurin yin da'awarsa. Duk mai wa'azin da zai rungumi uslubi da tsari guda ɗaya wurin kiran mutane, to ya yi faɗi. Wasu Ƙarfin hujjarka, su ji ka jawo aya, ka jawo hadisi, ka jawo maganganun magabata, to sai ya gamsar da su cewa wannan gaskiya ke faɗa. Kun fahimta? Wani kuma kawai ɗabi'unka yake kula, mu'amalarka yake kula. Kyakkyawan mu'amalarka wataƙila ita za ta jawo shi ya gane abin da kake kai gaskiya ne. Kaji biyu? Wani kuma da hujjarka da mu'amalarka kwata-kwata baya kalla, kawai shi a saki duniya. In dai zai ji kuɗi, to yanzu nan zai shiga. So da awar manzala sallam ko ina ya taɓa. Mutum ne fa ya zo zai musulunta, annabi ya bashi zakar gari guda shi kaɗai ba. Zakar gari guda. Ce ka ya jama'a fa na zo muku daga wani mutum da baya tsoron talauci. Haka ya faɗa. Tsakanin duwatsu guda biyu dabbobin suka cika, annabi ce duk kwashi kai kaɗai. Da ya je sai ya zama ma'aikacin manzo Allah a garinsu. Ba a ce da shi ya zama wakili ba, shi da kansa ya ga ya cancanta ya zama wakilin manzo Allah. A dole to ko ba haka ba ne? To da haka kenan da'awar in ba dawa ba za ta yi ba yan uwa.
Za a shiga dawa.
Kawai abinka da jan aya da jan hadisi, kun gane Hausa ta? Dole kai za ka yi karantarwa, za ka yi karantarwa. To amma akwai waɗanda suna nan a gefe, su karantarwar
Ba za su yi ba.
ba zai gamsar da su ba. Amma da za ka ce ungo, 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 to yanzu za ka gansu.
Za a taɓa ɓullewa.
Yi mana. Kun gane Hausa ta ko ku gane karatun ba? Dole akwai wanda sai an ba su. To yanzu zai yi kai karantarwa, da safe kayi muzakara, da yamma ka karantar, ko da yamma kayi muzakara, da magariba ka karantar, ko da magariba ko isha kayi muzakara, da asuba ka karantar. To yaushe kuma zaka fita ka je ka nemo abin da zaka bar baya?
Ba lokaci.
Zai yi? Kenan dole akwai waɗanda yau su kuma aikinsu kenan, su ba su da lokacin muzakara. Kun gane? Su kuma sai dai me? Su fita su nemo. Idan suka nemo, to kuma sai su zo sai a nuna musu. Kai ba kai za a ba wa, kai mai wa'azin sai ka nuna musu yi, ka ce a ba wa wani, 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 a ba wa wani. Su abin da Allah ya ba su sun yi amfani da shi, kai ma abin da Allah ya baka kai amfani da shi. To shine da'awa sai ta tafi.
Gaskiya.
Amma haka da'awa a bushe ba za ta yi ba. Duk wanda ya tsammanin ta haka ba za ta taɓa tafiya ba har abada. Ka manta da annabi ya ce a kawo sadaka za a tafi yaƙi. Umar fa Abubakar gaba ɗaya dukiyarsa ya kawo, dukan ta ya kawo, ko kwandala bai rage ba. Umar ya je ya raba rabi ya kawo, duka annabi aka ba, aljihunsa ya zuba. Usman da aka ce ya kawo sai da ya ba da raƙumi guda 100 da siddinsu. Kuna jina da kyau? Da guzurin da shi wanda zai hau raƙumin har a je yaƙin a dawo da abin da zai bari a gida, sai na Usman ya ɗau na mutum 100. Annabi ya yi farin ciki, ya yi farin ciki, ya ce ya manzo Allah na ƙara 100.
Allahu akbar. Ganin farin ciki.
Eh mana, ya ga annabi malam ya rasa, ya ce na ƙara wata 100. Ya ɗari uku ya bayar. Raƙumi 300 a take sai na Usman ya bayar. Shi kenan wannan 300 raƙumin gaba ɗaya sai annabi ya saka su a cikin gida? Ba a cikin gida ya ajiye ba. Fita ya yi ya babbawa mutane. Za a baka kuɗinka da za ka guzuri da shi, za a baka abin da za ka bar wa iyali. Komai an shirya ta kawai sai dai ka hauka tafi. Raƙumi 300 ya bayar, kuma sannan ya ɗebo coins na zinare ya zo ya ajiye su a gaban manzo Allah. Annabi ya dinga irin sheƙa su, suna zubewa, yana sheƙa su, suna cewa ai yau duk abin da Usman zai yi ba zai sake cutar da shi ba cikin addini. Ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau, ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da Usman zai je ya je, an ba shi dama, an ba shi tikiti da lasisi. Kun gane Hausa ta kuwa? Ba ku gane ba.
Mun gane.
Kun fahimci da na dosa? Yauwa. Ba zai yiwu ba kawai haka kawai karatu tsura. Kun fahimce ni? Dole sai da masu abin da za Allah zai ba su, su kuma sai su taimaka wa da'awar. Shi kuma malami ya rage nasa ya ji tsoron Allah.
Shikenan.
Shi ne ya zama mai amana. An ba shi an ce ya bayar sai ya soke a cikin aljihunsa, ya dinga azurta kansa. Kuna ganewa kuwa? Domin akwai masu bayarwa. Na taɓa gaya muku akwai wanda ya ce Miliyan 100 bai bayar, miliyan 100 ya bayar, ya ce a je a musuluntar da maguzawa. Miliyan 100 a nan garin Kano da aka ba wani, kawai sai je soke kuɗin gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna.
Idan Allah, wani ba cin amana ba ne tsakani da Allah?
Ci amana
Wallahi ko rabi ya ci, kaga miliyan 50, wallahi za ta yi aiki.
Za ta sosai.
Gaskiya sosai kuwa.
Ba ƙaramin aiki za ta yi ba, kuma sai ta gigita maguzawan Kano gaba ɗayansu.
Sosai.
Miliyan 50 kawai.
Sosai. Kuma malam, tsawon lokaci ba yanzu ba ko?
Ba yanzu ba, yana gaya maka wajen shekaru baya da suka wuce.
Mai daraja
Miliyan 100. Wasu ne suka je neman taimako, ya ce ba zai sake bayarwa ba, in dai maganar maguza ne shi ya gama bayarwa. Tun da har aka ci amana sai ya ba da miliyan 100, ba abin da aka yi da ita. Wallahi duk inda ka sami zakakuran malamai ko matasa majiya karatu, ka samu mutum kamar local government na guda nawa ne gaba ɗaya?
44.
Guda 44 ne. To ko ina tura musu iyaka mutum 10 kawai.
Ba malam, ba ko ina suke da maguzawan ba.
Shi ne ai, ba ko ina ne da maguzawan ba.
Gaskiya ne.
Ba ko ina ba ne.
Yan tsirarin local government ne ba su wuce 10 ba.
To wallahi ka ɗauki mutum 50 kaɗai, mutum 50 ka ɗauka a cikin wannan miliyan 100n, duk watan duniya ka ba su, wallahi ko naira 50,000 50 kake ba su, a shekara ɗaya kuɗin ba zai ƙare ba.
Gaskiya ba zai ƙare ba.
50,000. Yanzu saurayin ya ji cewa zai je wata 2 yana karantarwa ƙauye kaza, a wata 2 na za ka ba shi ₦100,000. Don Allah ba za su je ba?
Ai.
A guji za su tafi.
Malam, ga abinci.
To haka shi mana, ka je ka wuni ka dawo a ₦2,000 ko 3,000. Ka gani? Ka zo ka sai, wallahi a cikin wannan 100,000n, a miliyan 100n za a iya siyan mota.
Da yawa malam ba ɗaya ba.
Za a yi duk local government da za a tafi a siya musu mota guda ɗaya, ko da irin wannan mai mutum biyar wanda take ɗaukar mutum biyar. Kun gane Hausa ta? A sai motoci guda biyar ko guda 10 adadin local government. Don a lokacin ba sa miliyan naira 500,000 ne, 600,000, irin wannan gwab ɗin da ake haya da ita. Sabuwa giredi naira 600,000 ce. Ko miliyan 1 ba ta kai ba. Miliyan 1 za ta iya siya ma guda biyu. To nawa za ka sai guda 10?
Miliyan 5.
Ka gani? Ka siya musu littattafai, ka je a sai kayan gwanjo, a sai magani, a sai littattafai yan ƙanana ƙanana wanda za a karantar da mutane alwala da tsarki. Ka ɗan siya musu fatanyoyi, a sai janar.
A sai janareto a kunna musu, a zuba fetur.
Haba malam, wallahi wallahi duk abin da za a kashe ba za a kashe miliyan 50 ba
Wallahi ba za a kashe ba.
a wata 2 zuwa 3. Kuma har a yi musu gine-ginen islamiyu, duk kuɗin zai isa. Ko da ba a yi mai kyau ba ne, an yi dai inda za a shiga ya kare mutum daga rana da ruwa ko sanyi.
Ko rumfuna aka ba ai.
Wallahi na tabbatar wannan mai kuɗin idan ya ga an yi wannan, idan ka ƙara koma masa ka ce kana buƙatar ƙari,
Za a ƙara. Zai ƙara wallahi.
ka ɗauke shi ya je ya gani ko ya turo wakilansa a je a gani ga abin da aka yi, wallahi zai ƙara.
Wallahi zai ƙara.
Ba ma shi ba, sai ya gaya wasu ya ce malam wane mai aminci ne, duk abin da za ku yi addini ku bashi. Da ma sai aka ci amanar addini. Kana ganin yanzu ya tafi a banza kenan? Allah ba zai tambaya?
Na Allah ba zai bari ba.
Allah ba zai ƙyale. Wannan fa shine abin da ya faru zamanin Salman al-Farisi, ba kuma manta ba a tarihinsa. Malaminsa na farko ya ce ban jima tare da shi ba sai na gane ashe malamin mutumin banza ne. Ya ce zai ta ce mutane a kawo sadaka, a kawo sadaka, a kawo sadaka. Ce ashe ba bayarwa yake yi ba, cewa yake a bayar za a ba wa talakawa. Ashe an bashi kawai sai ya aje a gida. Ya ce sai da ya cika alal aƙalli buhunhuna guda bakwai, buhu buhu kawai na zuba kuɗi ya ajiye ya kai guda bakwai a gidansa, ko kwandala baya fitowa da ita. Ya ce sai da ya mutu sannan aka rinka fitowa da wannan kuɗin. Su mutanen gari suka ce ba za su yafe masa ba. Gawar tasu suka ɗaukan sa a kanta sai da suka tsire shi. Wannan ya zo a tarihin Salman al-Farisi nan mun karanta da ku. Da abin da muke cewa dole ne da'awa malami dole sai da kuɗi, wallahi sai da kuɗi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, ya samu kuma a cikin wayanda yake yantawa. Shine nan zai gaya mana cewa wato manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sayyidina Abu Sufyan raƙuma 100 da uƙiya guda 40.
Wa zina halahu Bilal, Bilal ne ya auna masa ita uqiyar kuɗin kenan. Falamma atahu, yayin da annabi ya bashi, wa atabnaihi Yazid wa Muawiya, kuma ya bawa ƴaƴansa su biyu, Yazid da Muawiya, su ma aka ba su nasu kasan. Qala lahu Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce wallahi innaka lakarim. Ka duba hadda wallahi, kuma ya ce inna, ka kalla yadda ya ƙarfafa magana, ga wallahi, ga inna, ga la karim, wato duka shika-shikan ƙarfafa zance duka sun tabbata. Ya ce wallahi lalle kai mai karamci ne, fidaka abi wa ummi, na ba da babana da babarka, na ba da babana da babata saboda kai ya Rasulullah. Laqad harabtuka, hakika da na yaƙe ka, fa ni'mal muharabu kunta, sai zanto madalla da wanda aka yaƙa. Sun masalamtuka, sannan yanzu gashi mun zauna lafiya ni da kai, fa ni'mal musalamu anta, madalla da wanda aka zauna lafiya da shi. Fa jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. Ya ji malam abubuwa, ko ba haka ba ne? Wa ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dhalla ala wala'ihi lil islam, sai ya tabbata akan kaunarsa ga musulunci, mana bai da cikin wanda suka yi ridda shi Abu Sufyan ko wali ahdi Rasulillah, kuma ya tabbata akan alƙawarin da suka yi da manzo Allah akan taimakon addinin Allah. Wa abla bala'an hasana, ya taka rawa mai kyau. Wa kana ni'mal farisu, zai zama madalla da mahayin doki ko jarumi. Wa ni'mal mujahidu fi sabilillah, madalla da mai jihadi saboda Allah. Wa fi ma'arakatil Yarmouk, a yaƙin Yarmouk, arada an yukaffira amma badara minhu, sai ya so ya kankare wa kansa zunubi na abin da ya a baya ta lisalihin islam wal muslimin, domin maslahar musulunci da musulmai. Fa qatala, yayi ta yaki qital al abtal, yaki irin na jarumai. Wa khamadat al aswat yawm al Yarmouk, sauti gaba ɗaya ya shiru ranar yaƙin Yarmouk, baka jin sautin kowa. Wal muslimuna yuqatiluna ar-rum, musulmai suna ta yaƙar Rumawa, illa sautan wahidan faqat, sautin mutum ɗaya kaɗai kake ji yana cewa ya nasarallahi iktarib, ya nasarallahi Abu Sufyan. Qaulullahi subhanahu wa ta'ala, akwai faɗin Allah da ya ce innal ladina kafaru yuqatilun yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Cikin wace sura kenan? Suratul Anfal wannan aya ko? Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas, ya ce nazalat fi Abi Sufyan ibn Harb. Wannan aya ta sauka ne game da Abu Sufyan. Istajara yawma Uhud alfayn min al-ahabish, ya hayo hayar mutum 2000 daga cikin 'yan Habasha, zakakuran maharba, mutum 2000 ya yi hayar su, yuqatilu bihim an-nabi, dan ya yaki annabi da su. Shi Abu Sufyan kafin ya musulunta a ranar yaƙin Uhud. Siwa man istajaba lahu min al-arab, banda wa'inda suka amsa gayyata daga cikin Laraba, wannan zunzurutu wanda za a biya su kuɗi su yaƙi annabi mutum 2000. Wakila, wasu malaman suka ce an faka Abu Sufyan alal mushrikin yawm Uhud 40 uqiya min adh-dhahab. Abu Sufyan ya kashe kuɗi a ranar yaƙin Uhud ga Larabawa mushrikai kusan uqiya 40 ta zinari, ba dirhami ba, zinari. Fa nazalat fi hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Wa qala Muhammad ibn Ishaq an rijalihi, Muhammad ibn Ishaq ya ambata daga mazajen da ya rawaito wannan magana, ya ce lamma usiba Quraish, ko lamma usibat Quraish, lokacin da aka samu Qurayshawa, wato aka kashe su yawm Badr, ranar yaƙin Badr, faraja falluhum, sai ɗaiɗaikun su, shine fallu, ɗaiɗaikun mayaka wanda aka tarwatsa, to sai ɗaiɗaikun su suka dawo ila Makka, zuwa garin Makka. Waraja Abu Sufyan bi'irihim, shi kuma Abu Sufyan ya sauri ya koma gida da wannan ayari nasu na kayan abinci da kasuwanci da suka siyo da ƙasar Sham. Ana ganewa? Masha Abdullahi bin Abi Rabi'a, sai wani mutum mai suna Abdullahi dan Abi Rabi'a da shi da Ikrima dan Abi Jahal sai suka tafi, har da Safwan ibn Umayya, suka tafi fi rijalin, cikin wasu mazaje, min Quraish, cikin Qurayshawa. Usibat aba'uhum, da aka kashe iyayensu, wa abna'uhum, aka kashe musu 'ya'ya, wa ikhwanuhum, aka kashe musu 'yan uwa, bi Badrin, a yaƙin Badar. Mana duk wanda ya san an kashe masa nasa, sai suka haɗa kai gaba ɗayan su suka tafi wurin Abu Sufyan. Fa kallamu Abu Sufyan ibn Harb, Suka yi magana da Abu Sufyan na Harb. Wa man kanat lahu fi tilka al'iri tijara, da duk mutumin da yake da share, kuna jina? Duk wanda yake da wani kaso a cikin wannan kayan kasuwancin na Qurayshawa, to har da su gaba ɗaya aka haɗa kai aka tafi wurin Abu Sufyan. Faqalu, suka ce, ya ma'ashara Quraysh, ya ku taron Qurayshawa, inna Muhammadan qad watirakum, lalle Muhammadu ya tauye ku, mana ya kashe muku masoyan, ya kashe muku ƴan uwa, ya kashe muku ƴaƴa. A wani yaƙi? Yaƙin Badar. Kasa annabi ya kashe musu mutum nawa?
70.
70, ya kama 70. To shine nan suke ya faɗi cewa ai annabi ya rage ku, ya tauye ku, wa qatala khiyarakum, me kenan?
Ɗari da arba'in.
Ya kashe muku zababbun ku. Da aka fa'inuna bi hadal mal, da aka da Allah ku taimaka mana da wannan dukiyar. Kamar ka ce dab dab da suka dawo daga kasuwanci, an yi musu laftun kaya wanda za a zo a sayar a ci riba. To wai shine ake buƙatar wannan kayan da aka siyo a bar shi kawai don a ciyar a yaƙi manzon Allah da su. To shine abin da suke magana. Da aka ku taimaka mana bi hadal mal, da wannan dukiya, alladhi aflata ala harbihi, wanda ya tsira a wurin yaƙarsa, la'allana nudriku minhu tha'ran, domin mu ɗaukan sa, biman usiba minna, cikin waɗanda aka kashe daga cikin mu. Fa fa'alu, kowa ya yarda. Mai shayar miliyan 1 ya haƙura, wanda yake da 10,000 ma ya yafe. Kuna jina? Duk ko nawa ne da kai a ciki ka ce ka yafe, duk suka yarda. Fa anzalallahu ta'ala fihim hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Me aya ta ce ne? Muke ta cewa wannan ayar, wannan ayar ya kamata mu san me ta ce a gurguje, amma tarjama ba tafsiri ba. Allah ya ce innal ladina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu, suna kashe kuɗaɗe, liyasuddu an sabilillah, domin su hana hanyar Ubangiji. Suna hana mutane su fahimci addinin Allah, su ta kashe kuɗinsu don su hana mutane fahimtar addinin Allah. Allah ya ce fasa yunfiquna, da sannu za su yi ta kashe kuɗin, su ta kashewa, thumma takunu alaihim hasra, sannan kashe kuɗin kuma ya zama asara a gare su, thumma yughlabun, kuma da ƙarshe a samu nasara a kansu. Kaga sun yi aikin babban giwa kenan, sun yi asarar dukiya. Allah ce wallazina kafaru, su kan waɗanda suka kafirta, ila jahannama yuhsharun, Allah zai tattara su ranar tashin kiyama a cikin wutar jahannama. Wato a duniya sun yi asara saboda sun yi asarar kuɗi, sannan a lahira kuma Allah ya musu sakamako da gidan jahannama. Allah ya yi haka ne liya miza Allahu al-khabitha min at-tayyib, domin ya tantance tsakanin mara kyau da mai kyau. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd, shi mummunan sai Allah ya ɗora wani akan wani, wani akan wani, wani akan wani. Fa yarkumahu jami'an, Allah sai ya tattare su gaba ɗaya. Fa yaj'aluhu fi jahannam, sai a wurga su cikin wutar jahannam. Allah ce ulaika, waɗancananka, humul khasiruna, su ne masu asara. Wannan ita ce ayar da ta sauka don ta yi bayanin wancan kuɗin da suka kashe don a yaƙi manzo Allah ranar yaƙin Uhud. Sun kashe ne. To amma nasara ta wace?
Ta Allah.
Ta Allah ce, kuma nasara ta manzo Allah ce, kuma nasara ta mu'minai ce. Ko ba haka ba ne? So da haka wannan ayar abin da take bayani kenan. Kamar yadda ya faɗa cikin suratu Ali Imran da ya ce qul lil ladina kafaru satughlabuna tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad.
Tushe.
Ka ga wa kafirai za a ci nasara akan ku, kuma sannan a tattare ku akai ku wutar jahannam. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wafatuhu, sai rasuwarsa, Allah ya daɗe shi.
Amin.
Mata rahimahullahu fi sanati 33. Allah ya ji kansa da gafara, ya rasu a shekara ta 33 fi khilafati Uthman ibn Affan, a zamanin halifancin Sayyidina Usman dan Affan radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Shekara ta 33 ko? Sauran shekara nawa kenan halifancin Usman ya kare? Sura nawa?
Biyu.
Shi Sayyidina Ali shekararsa nawa akan halifanci?
Biyar.
5. To kuma da shekarar da karewa Sayyidina Ali ne shekara 40 ta cika bayan hijira.
Saura shekara 2 ke.
Kenan ya zama Sayyidina Usman saura shekara 2 a kashe shi. Shi Abu Sufyan ya rasu. Tunda 35 ya gama ya rasu shi Sayyidina Usman. Shi kuma nan ya rasu shekara ta 33. Kun ga saura shekara nawa kenan? Saura shekara 2. Wa salla alaihi ibnuhu Muawiya, sayyidina Muawiya ne ya masa sallah ɗansa. Wa dufina bil baqi, kuma aka binne shi a makabartar Baqiya. Kaga ikon Allah ko? Ya taso a Makka, ya rayu a Makka, Ya girma a Makka, ya yi matsayi a Makka, kuma ya zo Madina ya musulunta, kuma a nan ya mutu, kuma a nan aka binne shi. Wa huwa ibnu 88 sana, shekararsa 88. Ai ba ne rayuwa ta yi kyau, domin duk wanda bai mutu a cikin musulunci ba, rayuwa ba ta yi kyau ba. Amma shekara 80 ai an rayu. In ji Zuhairu yake cewa sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 aman la abalaka yas'al. Ce wallahi na gaji da rayuwar nan, haka ya fara. Yace na gaji da wannan wahalhalu na wannan rayuwa. Yace tabbas duk mutumin da ya shekara 80 dole ya gaji. Shekara 80 ai gajiya ce take zuwa. Kai da kanka ka gaji da rayuwa, ballantana wanda suke tare da kai kuma. Yi mana sosai kuwa. Wanda suke tare da kai dama tun sun riga sun kosa.
Sun gaji sun ƙosa.
To shi sa manzo Allah ya ta roƙon Allah kar Allah ya nuna masa irin wannan rayuwa, rayuwar kaskanci. Ko wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umr, ya Allah ka tsare ni in koma makaskanciyar rayuwa, rayuwar da mutum zai fitsari a zaune, rayuwar da mutum zai yi ba haya a zaune, rayuwar da komai sai an maka. Annabi ya ce Allah ka tsare ni. Sai yana kaiwa 63 Allah sai ya ɗauki kayansa. Aka zo masa aka nemi shawarar sai kai na ganin zaka tafi ko a ƙara ma. Allahu akbar. Annabi dan gatan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kai aka ce a ƙara ko a rage?
Sai ƙara bakwai.
Kaji shi sai da aka nemi shawararsa. Kana so zaka tafi ko kuma kana so a ƙara ma? Sai ce a ya isa haka al'amma.
In ni ne malam ca zan ƙara bakwai.
Ya zama 70 daidai.
Na'am.
Amma annabi ya ce kawai a abin nan ɗinsa.
Ya Allah ka iya mana.
Shekararsa 88 shi Abu Sufyan ibn Harb.
Malam, dama ya ba manzo Allah shekara 10 ne.
Eh, ya ba wa annabi shekara 10 ƙwarai da gaske. Ai an faɗa ko? A farko kafin amul fili ko?
Kuma a musulunci ma ga shi ya kusa 30 da wani abu zuwa 40 ma.
A musulunci?
Eh, tun da hijira.
A sai da aka yi hijira fa.
Eh to, bai suna hijira ma kai shekara 21.
Eh, sai da aka yi hijira. Dan eh haka ne a musulunci, na ɗauka wai a rayuwar manzo Allah.
20 da wani abu.
A can 21 nan
Haka ne. Akwai wanda kuma su sai zamto musu kamar irin su Hassan bin Thabit.
Mm.
Su ya zo a tarihinsa shekara 60 a jahiliya, shekara 60 a musulunci.
Kai,
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
120.
120 daidai ya balance.
Hagu da dama.
Yi mana shekara 120. Eh, Allah ya ba su.
Shekara 60 bai yi. Shekara 60 daidai.
Amma wani kuskure kai to duk ka wanke shi insha Allah.
Ƙwarai kuwa.
Eh, Allah ka samu dace. Insha Allah sati mai zuwa za mu tashi tarihin Barra'u bin Azib. Akwai Barra'u bin Malik, dan uwan Anas bin Malik, akwai Barra'u bin Azib. Ko? Akwai Barra'u bin wa? Sabon Barra'u suna da yawa. To wannan shine Barra'u bin Azib da za mu tashi akan sa insha Allah sati mai zuwa, kuma shine sahabi na 90 daidai.
Allah ka ba da lada.
Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka da alheri.